Gidan Baba Eka. Gidan Baba Eka. Ha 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 ha. Suke sauya rayuwa, zai iya sa ka damuwa, ko da jarabawar makaranta ka iya faɗuwa.
Gidan kitson na ɗan banzan layin nan da shiga. Ƙyar na samu.
Allah. Ai ni in gaya miki, ranar nan ma da na je na sha wuya kafin nan dawo, sai da aka mun faɗa a gida. Ni ina ganin kawai zan daina zuwa gidan kitson.
Sannun ku 'yan mata.
Haba Nafisa. Ya za ki shigo gidan mutane ko sallama ba za ki ba matsayin ki na 'yar musulma? Hakan ya dace?
To ina ruwanki ma idan ban yi sallaman ba?
Ni dai gani ne hakan bai dace ba.
To ai dama ba zai taɓa dacewa ba. Ƙawaye ake ciki ne. Ke, akwai story fa.
Allah.
Allah. Bari ki ji in shaƙa miki ki ji. Ni wallahi kawai jira nake a bani cash ɗin nan. In faso gari. Amma sun wani ajiye sun kama da wani tumbin shi a gurin da wannan matar tasa a gurin. Kawai su bani cash ni ma in faso.
Ci za dama.
Ba ƙarami ba. Dan so nake sai na buɗe gidan kwalliya.
Allah na.
Ki dai bari kawai. Jira nake kawai a bani, amma har yanzu. Irin wannan ne ba na so wallahi.
Ke Nafisa, ki ji tsoron Allah, yanzu yayin na ke gaya wa haka dan Allah.
To ina ruwanki in na mai yayin ki ne?
Hakan dai bai dace ba wallahi, dan uwanki ne.
To sannu, in ɗan uwana ne naki ne.
Kamata a ce haƙuri zaki.
Sarkin wa'azi.
A ko ina kake shi ne zai share maka.
Ai dole in faɗa tunda gaskiya ne.
Mu fa kin ishe mu. Dan Allah mu tafi. Ya ake ciki ne? Ina wannan abin? Kin gane.
Shi ne ai daman kin san ƙawata ba za ta taɓa baki muguwar shawara ba ko abin da zai cutar da
To ai na sani, ai ana tare. Ƙawata kenan, zo ki ci.
Allah.
Wallahi.
Kin san waɗin ba na wasa ba ne.
Zauna nan. An aka nuna abu wasa shine baya tafiya. Gwara maka nuna kai eh.
Ni dai bara ki gani in tafi, gobe ina da zuwa makaranta.
Mu jama dai Allah ya raka ta taki gona.
Sai an jima ku.
Allah ya raka ta taki gona. Ba wata ke muke.
Allah rabu da wancan ƴan raina hankali. Ita aikin ta kenan kullum cikin wa'azi.
Ba ta ita muke ba, manta da ita.
Kai Allah rabu da ita. Ta ƙarfa ta.
Wallahi, ke mu ci gaba da abin da ya shafe mu.
Yalle yalle ado ado ba da goba. Bismillahirrahmanirrahim.
Na ga kuna wani wasa wasa.
Hajiya, aiki fa muke yi, ba fa inji aka saka mu.
Ke tsaya kace mara rashin kunya, kin ji?
Hajiya, aiki ce.
To dai a me da kai. Na ji wani ya zo wani kurege kurege ne muku magana. To ni ba na son wasa, na fi son za a yi magana sai a bari sai dare yayi, ba yanzu da rana muna kan neman kuɗi ba.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Mama, ina wuni?
Ina gajiya?
Lafiya?
Ya gari?
La, alhamdulillah.
Kwana biyu.
Wallahi mama, sai godiya.
To sannunka. Allah ya albarka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Maimakon ka sa a yi maka oda ka zauna a can, sai ka zauna a nan.
Ni a ƙoshi nake, sai da na ci abinci ma sannan na zo nan gurin. Maya nake nema.
Maya?
Eh.
Ta waje na kenan.
Ta wajen naka.
Me ya faru? Ka zo neman ta?
To dama mun yi magana gida ne da ita za ta kama haya. To kuma an samu shi na zo in ga mata kuma ban same ta ba.
Ah, ke ki ce za mu rakashe an samu gida. Ta ina?
Nan ƙasa da gidan yake.
Gidan mai kyau ne?
Sai ma kun je kun gan shi.
Ah. Zai je ya duba mana. Za ta je ta duba.
Ai ba sai ma ya taso ba, tun daga wannan in ta je ta duba kamar mun gani. Ai tun da ka ganta kamar ka ga Maya.
Ok, to shikenan, ba matsala.
Ki bi shi ki je ki duba mana gidan.
Nafisa. Ke. Magana nake miki fa. Nafisa. Kin zo kin zauna a nan gurin. Ke da ba kya fitowa kamar i wannan lokacin, me ya fito da ke? Nafisa. Nafisa. Ina gani zan je in samu kawu in sanar da shi cewa in dai akan wannan gadon ne kike wannan abu. So zan sanar da shi abin da ya kama hakinki a baki.
To ai da yafi da ka sani, ai da tunan haka aka yi. Ko da ka tsaya ka ba ni fa yanzu yaya ni ba yarinya ba ce ba. Na san yadda zan yi in tafiyar da abubuwa na. A'a to kun tsaya kun ajiye ni kawai ne a miƙo min abuna.
Ba yarinya ba ce. To ba damuwa. Insha Allah gobe zan je in samu kawu in sanar da shi duk wani abu da ya kama naki haƙƙinki ne. Mu zauna abin da ya kama naki a baki. Ina ganin shikenan ai ko?
Wallahi yayi shikenan.
Shikenan.
Ai da tun da ka gaya min haka ai da na ji daɗi. Kai yaya. Dama yaya akwai wani kyautar da na ajiye maka wanda ya ɗauko maka.
Suke sauya rayuwa zai iya sa ka damuwa ko da jarabawar makaranta ka iya faɗuwa. Suna sa farin ciki wani kwayayi bakin ciki, kawai mafita ka godara ba a duk halin da kake ciki. Ha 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 ha. Gidan Baba Eka. Gidan Baba Eka. Ha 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 ha. A gidan Baba.
Ko kin gaya mata saƙon?
A'a, ban gaya mata ba, ina jira ta ji daga baki.
Ke ba abin da sun gaya min, dawo ta nan, zo ta nan ki gaya min. Ya aka yi, ake ciki?
Ai bari in gaya miki.
Ina jin ki.
Wani mutum ɗazu ya zo neman ki.
To Allah sa lafiya.
Wai kin bashi saƙon neman gida?
A ƙwarai da
Ce an samu.
Kin san me yasa ma nake so in kama mana wannan gidan? Wancan gidan ne gaba ɗaya an bi an takura mana, an hana mu sakat. Mu ba mu isa mu kawo maza cikin gida ba. Gida duk ƙabilu, gaskiya ni ban gane irin rayuwar nan ba, shine nace bari kama mana gida mu kaɗai, mu kawo wanda muke so.
Ai ko za mu gwangwaje.
Akwai holewa ke. Ke gwara mu keɓe fa mu shana.
Gaskiya.
Ke to ke zan wakilta a maganar gidan nan, kina ji na? Kamata ya ma a ce da a ce tun kafin ku zo ku je ku duba gidan nan.
Wai ana ta magana
Sai an bani umarni, ya kuke ɗaga mun murya ne? A'a. Ba ga mun ba kawai sai in ɗauka an tafi saboda ni ce amara.
An wakilta ki.
To yanzu dai na wakilta ki, ko ba za ki yi ba ne ba? Ko ba kya son zancen gidan ne sai ki gaya mun.
Ina so, ya zan yi?
Ni matsala ya kai ke ba kya magana, kin ƙi ki waye wallahi.
Ina ruwanki?
Wannan ba ya ce ke da
A'a, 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 dan Allah ni kun cika mun kunne. Na ruwan ku da ita.
Kowa yana sake jiki yana magana, tana zaune kullum.
To ina ruwanku?
A ba da wani ta 150, 350 ko? Ku tashi ku zuba abincin mana, ko na same ku da jaraba. Wai na guda tara za a zuba 150. Ku da jaraba. Wanda zuwa ina kwana Alhaji, ina gajiya. Wai na zuwa wani Alhaji guda tara. Alhaji me za a zuba maka? Kuna da zaune kuna kallon Alhaji ya zo siya. Alhaji me za a zuba maka? Wani zuwa maka ne. Me za a zuba kuma Alhaji? Ke kuma dauduwa kina zaune ne muka ki ba su ruwa sai baki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Baba Eka.
Mala Audu Delali.
Baba Eka.
Now you don't come back again.
Sani sani baba ya ka.
Mala Audu Bilali. Mala Audu Bilali.
Albarta. Wannan shine baba ya ka. Shine mai gidan nan gaba ɗaya.
Eh. Mala Audu Bilali.
Baba ya ka. Ka gani sai yanzu na dawo.
Mala Audu Bilali.
Barka dai. Ya gari a gida.
Wannan mace ko namiji?
San dalele budurwa kana ganin ta baba ya ka.
Mace ce sosai, duba ka gani. Me kake gani?
Mala Audu Bilali. Mace ce? Yanzu me yana so zai a yi mishi a nan wurin?
Ɗaki yake so mu je ka nuna mar ya zaɓa ya darje. Ba ka da matsala da shi.
Mala Audu Bilali, kai da na ce ka sama mutum mai kyau. Zai ka doka wannan mutum mace ko namiji shi.
Ba ka da matsala baba ya ka. San ka ba shi ɗaki.
Ba shi ɗaki?
Ɗaki.
Kana da kuɗi?
Akwai kuɗi sosai.
Ina da ɗaki a sama, ina da ɗaki a ƙasa. Za ka je zai ka duba duka wanda ka gani yayi ma zai ka yi biya kuɗi ka yi zamana ki kawai.
Ga sama, wa zai zaɓi ƙasa?
Sama kana yi buƙata? Eh, akwai kuɗi kenan. Ke? Ana akwai kuɗi ko? To ka zo mu je zai ka gani.
Wayansa mutanen kirki suke a gidan Baba Ika, a nan wasu masoya suka ɗan fake. So mai sauka domin Allah. Domin a ko'ina kake shi ne zai share maka ƙwalla.
Ya kai?
Ga ruwan zafin nan na kawo.
To. Ruwan zafi.
Wanda kuma kofi.
Ya shi kawai.
Baban Khalifa, ya kuka yi ne da yarinyar nan Nafisa?
Wallahi lamarin yarinyar nan ne yake ɓata min rai sosai. Na fito jiya sai na ganta a cikin falo a nan a zaune. Na mata magana da ƙyar ta saurare ni. Sabida akan gadonta.
Maganar yarinyar nan, na ganta tana da wata ƙawa tana nan tana yawan zuga ta. Don ranar ma na makale bakin ƙofar su na ji tana ta bata muguwar shawara. Da wani yaro yana nan ya tara gashi a kan shi kamar angulu.
To, a cikin gidan nan na kuma?
Sosai kuwa.
To ya aka yi kin san da wannan baki taɓa sanar da ni ba? Haka ne. Ni kawai ina ganin banda abin da iyayenmu suka faɗa kafin su rasu, wallahi ba zan juri irin abin da yarinyar nan take mun a cikin gidan nan ba. Dan na gaji. Na gaji kwata-kwata ba zan iya ba.
Mai gida, abu ya kamata ka bar taka ba, amana fana daga cikin kulawa.
Kin gane? Ni kawai ina duba abin da iyayenmu suka gaya mun kafin rasuwarsu. Amma banda haka wallahi tallahi ba zan iya jure irin abin da wannan yarinya take mun a cikin gidan nan ba. Dan na gaji. Kawai na yanke shawara zan je in samu kawu. Duk abin da ya kama haƙƙinta nata, gadonta a bata.
A'a mai gida, ba zai ba ɗauka gado a bata ba, Nafisa yarinya ce, ya za ta yi da kuɗi haka?
Ina ganin gobe idan Allah ya kai mu zan je in samu kawu in sanar duk abin da yake faruwa, abin da ya kama haƙƙin yarinyar nan a bata. Na gaji. Na gaji.
Salamu alaikum Nasir. To shi kenan. Ai shi yasa na kira ka saboda in gaya maka ko? Kai dai kana da damuwa. To ba shi ne na kira ka saboda in gaya maka ba? To shi kenan, sai ka zo ɗin.
A gidan Baba Ika, a nan wasu masoya suka ɗan fake.
Yau kin ga mutum ne Hajiya da yo ba dole ta ba, kullum ne za a kare mata a fuska. Kin annabi.
Assalamu alaikum.
Ah, sannun ku da zuwa. Na'am.
Salamu alaikum.
A'a, Inyamuri, Inyamuri.
Hajiya, hajiya.
Eh, sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Ya hannu, ga guri zauna.
Sannu da kasuwa fa.
Yawwa, alhamdulillah.
Ba Hajiya, daman magana gidan da muka yi da ke ne nan. To an sami gidan. Don haka ma na taho da mai gidan, yanzu gashi nan tare da shi muke.
To ba da. Sannu da zuwa ko?
Hajiya. Ke ce mutum da kana yi so je ka karba gidana?
Kwarai da gaske.
Da fatan wannan duka doka wanda na yi magana da ke ka yi gaya shi ko?
Duka na riga na gaya mata.
Yawwa.
Na gaya mata.
Hajiya, kin riga da kin ji komai a gare shi ko?
A ina buƙatar ka ƙara mun ƙarin magana.
Yawwa. Akwai lokaci wanda na yi doka mutum na yi saka shi gidana haya. Ya yi lalace gida gaba ɗaya, gida ya yi ba kyau. Kuma akwai irin wannan mutum wanda zai dinga ganin mutane wanda ba kyau, wannan kamar dan iska dan iska haka, ba na so dinga ganin yana shiga gida nawa ba. Gaskiya I don't want to, ba na so. Kuma in kin shiga gida, wanda yana ya zaune a gida da can duka sun yi scattering, gida ya yi lalace duka. In ka gan ƙofa gida da waye duka ya lalace, na yi kore su. Shi yasa kai ina so ka zama mutum mai kyau.
Billahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya.
Na'am.
Ke da Inyamuri ne?
Eh.
Ke da Inyamuri ne?
Ni yana ta wani bayani na.
Hajiya, wannan mutum, wannan mace ko namiji?
Kin san wannan Inyamurin shegen masifa ne.
Kai, wannan mace ko namiji kin zo kin yi tsaye a nan?
Tabbija.
Ka ba wa kanka amsa.
Kin ga irin mutane wanda suna da iska. Kai bari ka ba, kai bari ka ga ni ma mutum don iska ba, ka kalla ido na haka kai.
Daidai
Kai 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 kai, dakata.
Ni ma mutum don iska ba.
Tsaya, a'a, tsaya tsaya.
Bari duk iskancin ka kai ka san a ƙasa ma kake. Ko?
Eh Hajiya, irin wannan katakata boys zai ki ɗauka ki ce zai ki je gidana in baki haya.
Kai, ku yi haƙuri, dakata dakata. Kai ka saurara ka ji, ka ji ko? Ko dan gidan kalmu da garin ma za ka ce Hausawa?
Hajjaju.
Eh?
Hajiya, ki bar ni da shi kawai ni ki.
Ya za ka mu da garin ma zai dan ya aski zai mana wannan
San halin irin mutanen nan sai a hankali.
Kamar yaya?
Zo garin ku ne su fi ku abin nan.
A ba mu mun da garin ka mana.
Amma kai ma ka ɗauke ni ka kawo
Eh? Eh? Kai da ma yanzu la aka ke da daɗi.
Ya
Shi ne yana
Na ji ana maganan wata doka. To ni dai ni da Maya cikin zuwan wannan gidan kafa na kafar ta tun da ƙawata ce ba yanda za a yi in barta.
Kwantar da hankalinka, ai tuwo tuwo sai da yara mata.
Eh mala Audu misali haka kuma zai ka ɗauka wannan
Ba matsala na gaya ma. Ba matsala. Kan je gaba.
Ki bar ni mu
Ja.
Eh, Ina saurari ka gaya masa ina da 'yan mata tuwo tuwo nake.
Kan je ki bari.
Ya za a ce mata?
Gidan Baba
Wani irin wulaƙanci ne? A ƙasar su muna haka ba su da zuwa sai mana wulaƙanci ba yi.
Gidan Baba.
Ina ta ina wannan?
Bar shi in nuna masa abun ba ɗaya ba ne.
Ina tsoron kada daga baya ka zo ka wuce.
Kada ki saki ki ƙara wannan tunanin a ranki.
Gaskiya Allah na gode ma da ka ba wa mijin da zan aure zazzaƙan muryar da ya je ke waƙe da
One person destroy everything by the calling one ringing phone call. They start the good love once to the bad love. Double M Film Production present Aurena.
Luwai luwai mata ai luwai, gani da tambari na waƙa da rawar luwai. Luwai luwai mata ai luwai, gani da tambari na waƙa da rawar luwai.
Tunda ba za ki ci abinci ba, sai ki sha lemo, ni kuma sai na ci abinci.
Domin shi namiji ɗan kunama ne, ya cije ki ya bar ki da dafi.
Scarcity, halting, taken place by hospitality, humidity, participation in against Aurena. Aurena.